Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Komai da sunan Allah muke yi, muke kuma kai godiyarmu daga shi mamallakin kowa da ya yi kowa, kuma muna roƙon Allah ya karɓi addu'o'in da muka ta yi game da ainihin yanayi da haƙƙi da ke wuyanmu na jama'a, wadda jama'a suka ɗora mana. Na yi rantsuwa na ce insha Allahu, idan dai wannan shugabanci da zan yi jama'a ba za su amfana, ni in amfana da kuma sauran jama'an da suka zaɓe mu ba, Allah kar ka ba mu wannan dama. Allah ya ba mu wannan dama, kuma na yi rantsuwa da Ƙur'ani ne na ce zan yi iya daidai gwargwadon ƙarfina. Sauran ciko ɗin shi ke yi, shi da ya halicce mu. Saboda haka muna godiya wa Allah da ya ba mu dama, ya baiwa ainihin shugabanmu ko kuma gwamnanmu na Gombe, Alhaji Inuwa Yahaya, ɗan Majen Gombe na farko. Mu daman ba wai tsammani ma muke ba, ba zato muke ba, mun tabbatar bakinsa ya faɗa, kuma mun tabbatar da cewa shi dottijo ne wadda baya komawa baya akan abin da ya faɗa. Saboda haka muna godiya da wannan karamci da ya yi wa 'yan fensho na Gombe State, ba ma Gombe State ba, ni na yi zan iya rantsuwa domin duk inda a state ɗin nan ba inda ban je ba, ba inda ba mu zauna mun taka mun yi meeting ba. Na kuma talle da faɗin abun da yake faɗi, na kuma rantse na ce wallahi zai yi, don sabida na san rantsuwarsa ba na ƙarya ba ne. Yadda na rantse da Ƙur'ani haka ya rantse. Kuma duk mutumin da ya rantse, in ka ga bai samu biyan buƙata ba, Allah ya jarrabe shi ne. Saboda haka muna cikin masu jarrabawa wanda kuma Allah yana karɓan addu'a mai yin rantsuwa da Ƙur'ani kuma akan gaskiya. Saboda haka a yadda ya yi ya zauna a matsayinsa da council ɗinsa suka yi ma mutanen Gombe, pensioner na Gombe State da local government da state gaba ɗaya, mun tabbatar daman akwai biya da ya yi na wancan ƙarni da ya wuce, ya ce in Allah ya yarda zai ci gaba da biyan haƙƙoƙin jama'an da ya zo da wa'inda ya samu da wa'inda su ɗin nan a zamaninsa, ba wanda zai bari a baya, insha Allahu. Kuma gashi ta nuna idonta na ainihin karamci ya fito ƙulu-ƙulu, ya ɗauki nauyi. Dama ya ba mu a 2019 na state da kuma 2020 muka biya wa mutanen da suke state. A haka kuma ya yi approving biliyon 2 na biyan ainihin ƙananan hukumomi na Gombe State gaba ɗaya. Yana ɗaya daga cikin abun da ya yi magana a kansu duka, kuma mun tabbatar zai aiwatar. Yanzu ya ba da kuɗi biliyon 6 da miliyan 600 ne ko sama da shi na biyan ainihin na state, kuma insha Allahu kwanan nan za mu biya na local government da ya fi wata 2 a hannunmu. Kuɗi yana nan wadda ya kasance inconvenience ya faru masa da yawa wadda bai samu daman inaugurate ko kuma ainihin flag off ɗinsa ba, kuma insha Allahu za a yi kwanan nan. Domin ba a inda nake magana, kwamishina jiya ko shekaran jiya muka yi magana da shi, muka yi bayanai a kansa. Tabbas gwamna ya riga ya ba da wannan announcement na biliyon 6 da wani abu wadda za a raba shi a kashi uku, wadda ya ce 2021 za a fara October, 2022 November, December kuma za mu biya 2023. Kaga ya shiga ƙarninsa wanda ya biya basussukan da ke kansa har ya shigo nasa. Saboda haka ba abun da za mu yi sai dai godiya, domin duk wanda ya maka ka nuna masa lalle ka yi appreciation. Allah ya yi faɗa ma ya ce wa in shakartum, duk wanda ya maka in ka roƙa kuma ka gode za a ƙara maka zai. Saboda haka Allah kullum ya faɗi gaskiya, ba za a faɗi magana kuma a dawo baya ba, kuma wanda ya yi rantsuwa akan gaskiya Allah yana taimakonsa. Saboda haka muna godewa wa ɗan Majen Gombe na farko, kuma duk buƙatarsa ba mu ne za mu bayar ba, shi da ya bashi ma, mu ɗin da muka ma ya ba mu nauyin ma kuma ya haɗa mu tare don saboda gaskiyarsa da gaskiyarmu da muke gwadawa, muna nuna godiyarmu, kuma Allah ya sa Abun da ya sa a ransa na alkhairi, Allah ya ƙara masa daraja da mutunci ma yadda yake wa mutane. Mu ma kamar yadda muke tafi tare da shi, muna godiya kuma Allah ya karɓi addu'o'inmu, domin kowa yana da buƙatarsa a rayuwarsa. Kamar yadda muke roƙon Allah, babu ɓoye-ɓoye, muna roƙon Allah a kansa don saboda Allah ya ba shi shugabancinmu. Mu ma kuma jama'an da suke roƙon Allah a kanmu sun ɗora mana nauyi, suna roƙo a kanmu. Allah ya taimake mu yadda muke neman taimako daga gare shi, shi da Allah ya rataya masa nauyi. Mu ma kuma muna fatan insha Allahu kamar yadda yake saukarwa, insha Allahu ya ba mu, mu ma kuma muna saukar da nauyi da ke kanmu daidai gwargwadon yadda ya ba mu. Kuma mun tabbatar da ba ma karkatar da duk abin da ya faɗa, wallahi muna ba da shi kuɗin nan. Kuma kowaye ne, in dai da akwai ko arrears ne, gwamna wallahi yana biyan mu. Domin kuma muna biya a ainihin kuɗin nan, ba biyan su kuɗin nan a takarda mu cek muke bayarwa. Balantana mutum ya ce an ɗan wani karkatar da hakkinsa ko wani abu. Kowa shugabana da muke tare da shi, ainihin chairman na kwamitin nan, dottijo ne. Ni na zan iya rantsuwa, duk wanda zai yi zaton wani abu, zan ce wallahi ban yarda ba, da ni na san da ni ake yi, kuma na tabbatar ba na cutarwa, kuma ballantana shugabana na biyan wannan gratuity. Muna godiya wa gwamna da shi da ainihin yan House of Assembly da kuma committee, council ɗinsa gaba ɗaya. Muna miƙa godiyarmu, kuma Allah ya saka mu ma wannan gwamnati gaba da baya, ya tare matsaloli da tashin hankali. Allah ya sa mu gama dukkan mu lafiya ma jama'a daidai gwargwadon iyawanmu. Shi ma kuma da Allah ya ɗora masa nauyi, ya kuma ɗau nauyinmu daidai gwargwado, kuma yana yi, yana kai. Yanzu abun da nake lissafin gwamna ya biya, daman can banda Kano ita ne take da local government 44. Da muka je muka yi a meeting ɗinmu a Kano na duk national, mun yi abun nan delegate conference a Kano. Allah ya wa gwamnan Bauchi na Kano albarka, don shi ya ɗau nauyinmu. Mun zauna a nan muka gama komai a Government House. Ya yi shouldering duk matsalolin da ya kamata baƙi su yi, kuma ya yi mana daidai gwargwado. Shi ma ya biya ainihin gratuity biliyon 16, wanda ya kasance na san gwamna na ya fi kowa ba da kaso wa ainihin pensioners nasa. Shi kuma na Kano mu mun tabbatar ya ba da ainihin 20% da gwamnati ta bayar na ƙarin albashi ma ainihin state ɗinsa da kuma na local government ɗinsa gaba ɗaya. Kaga ni na tabbata gwamna na ma shi ma zai yi wannan, domin daman doka ne ta ba da dama. President ya rantaba hannu, ya sa hannu akan cewa ya ma'aikata ya kamata halin da ake ciki ya musu ƙarin albashi 70,000.